Ke Murja, ki natsu guri ɗaya, na rantse da Allah ki daina wahala da ni a garin Abuja.
A cikin baƙin ciki muka kawo muku wannan bidiyon. Ga tashe da faɗuwar shahararren mawaƙin nan Mr. 442 har zuwa ga rasuwarsa. Allah ji kansa.
Kun taɓa jin bola ta tafka abin arziki?
Lokacin da yake a raye, mutane da yawa sun mai kallon ɗan iska da kuma ɗan ɓata gari. Amma kuka kalli rayuwar shi ta wani ɓangaren, za ku gane da cewa kawai neman kuɗi yake yi da kuma suna ɗan ya biya wa kansa buƙata. Ba ma iya cewa abubuwan da yake yi a lokacin da yake raye daidai ba ne. Yawancin abubuwan da yake yana yi ne don ya biya wa kansa buƙata. Ko da yake dai a al'adar arewacin Najeriya a wannan ba haka ba ne.
Mr. 442.
Sweet Malika.
Mr. 442.
Sweet Malika.
Mr. 442.
Da farko dai, waye Mr. 442? Mutane da yawa ba su san tarihin rayuwarsa ba, kuma su san ya ya girma ba, garin da ya girma da kuma wahalar da ya sha kafin ya kai matsayin da ya kai. Maganar gaskiya, ba ya fi Mr. 442 a cikin arziki ba, shi ma talaka ne kamar sauran mutane. Iyayensa ba su da kuɗi, ya girma a ghetto kamar yawancin mutane da suke zama a Abuja. Ainihin sunan Mr. 442 shine Mubarak Abdulkarim. An haife shi a garin Zaria a jihar Kaduna a shekara ta 1995, 13 ga watan tara. An kuwa kimanta dukiyarsa a $50,000, aka ji wannan kuɗin ya kai kusan miliyan 35. Mun gano wannan ne ta bibiyar shafukan yaɗa zumunta masu nagarta wanda kuma muka yarda da labaransu, irin su Nupe Flavor. Mr. 442 ya yi kusan rabin rayuwarsa duk a cikin garin Zaria. Nan ya yi karatun firamare ɗinsa da kuma na sakandare kafin nan ya shigo cikin garin Abuja neman canza rayuwarsa.
Ta yi kyau ko ba makeup, ai kuna kyau. Allah ba mu kuɗi mu kashe mu kashe.
Tashen Mr. 442 a music industry ɗin Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Mr. 442 ya fara yin waƙa ne tun shekara ta 2014 a cikin garin Zaria, inda yake fito cikin titi ya yi waƙar freestyle tare da shi da abokanansa. Amma waƙar da ta zo ta fitar da shi sosai shine wata waƙa da ake kira da suna Zindir, wacce a cikin waƙar ya nuna soyayya da yake wa shahararriyar jarumar Kano ɗin nan mai suna Maryam Booth. Tun daga nan kuma sauran sai labari, mutane suka fara son waƙoƙinsa, aka fara bibiyarsa. Kuma ɗaya daga cikin manyan shahararrun mawaƙan da muke da su a Najeriya. A wata san ma akan kira shi Naira Marley ɗin Arewa saboda yadda yanayin waƙoƙinsa da yake ba kaɗai irin waƙoƙin Hausa yake ba, yakan haɗa da waƙoƙin Turawa da kuma hip hop rap, wanda ya zo ya ɗan nuna bambanci sosai da sauran mawaƙan Hausa da muke da su a Arewa. Ya shaƙu da waƙoƙin Turanci sosai da kuma rayuwar Turawa, wato irin su Lil Wayne da sauransu, irin rayuwar African Americans ko kuma mu ce Black Americans. Yanayin waƙoƙinsa ma gabaki ɗaya duk na hip hop ne. Kuma ya yi waƙoƙi da wayansu shahararrun mawaƙan Najeriya irin su Korede Bello, Lil Frosh, Zinoleesky, JAB, T-Swag da sauransu. Mutane sun so yanayin yadda yake yin waƙa saboda ya bambanta da sauran mawaƙan sosai, shi sa matasa da yawa sukan bi shi kuma sukan kalli yawancin waƙoƙin shi a shafukan yaɗa zumunta, musamman YouTube da TikTok. Ya yi suna, ya shahara a TikTok sosai, mutane da yawa sun zo suna basa. Hakan kuma a YouTube ma ya zo yana samun views sosai da subscribers, wanda yakan kawo mai maƙudan kuɗaɗe ta ɓangaren jakadancin da tallan da ake sawa a cikin waƙoƙinsa a shafukan yaɗa zumunta. Bayan nan kuma ya sai da tiket sosai ta ɓangaren shows a arewacin Najeriya irin mai su Maiduguri da sauransu, har ma a ƙasar Nijar. Hakan ya ƙara mai suna da shahara a ɓangaren waƙoƙi. Duk inda ya je yin show, matasa da yawa na taruwa kuma yana kusan sai da tiket ɗinsa gabaki ɗaya sosai. Kuma ma manta da abokanansa da suka yi ta goya mai baya ba lokacin da yake rayuwa, wato irin su Mr. Ola of Kano da kuma Safara'u, babbar abokiyarsa mace. Yawancin mutane sun share cewa suna so tare da shi da Safara'u. Bai taɓa fitowa ya nuna hakan ba, ko da yake suna ta yin wasu abubuwan kamar masoya, irin bidiyoyin da suke sa a shafukan yaɗa zumunta musamman TikTok. Haka yana zai nuna da cewa su masoya ne. Hakan ya sa mutane da yawa suna zargin da cewa ai su masoya ne. Fans ɗin su kuma suna son su sosai saboda da duk lokacin da suka saka bidiyo a yanar gizo inda na yake samun views sosai. Sabili da shaharar da kuma farin jinin da ya yi da shi sosai, hakan ya sa ya samu mabiya da yawa, dubban mabiya. A TikTok yana da mabiyan da suka kai kusan 300,000.
Amma a lissafce yawansu sun ya kai 272,000. Kuma ya saka bidiyon da suka kai 552. Hakan ya jawo mai maƙudan mabiya. Yana da sama da 2.2 million likes kawai a TikTok. Kusan da cewa ana son sa sosai, matasa sun bi shi sosai kuma ya jawo mutane sosai. A Instagram kuma yana da mabiyan da suka kai 275,000. Sun kusan mutanen da suke cikin Zaria baki ɗaya. A YouTube kuma yana da subscribers ɗin da suka kai kusan 26,000. Wannan subscribers ɗin da kuma bidiyoyin da yake sa da suka kai 72 ba ƙaramin kuɗi da kuma mabiya suka jawo mai ba. Kaɗan daga cikin abubuwan da Mr. 442 ya yi lokacin da yake tashin sa kenan. In kuna son ku san komai da komai game da shi, ku gaya mana cikin akwatin comment. A bidiyo namu na gaba za mu saki muku.
Za ta fashe.
Ai shi ne.
Ai.
Na samu ko kin ban ko baki ban ba, wallahi sai na da.
Duk abin da yake da fari yana da ƙarshe. Yanzu kuka ji shafukan yaɗa zumunta na Mr. 442 irin su TikTok, Instagram da kuma YouTube, za ku ga ya kusan wata 7 ba komai, ba ko content da yake a gurin, ba ko hoto, video ko kuma wani abu da yake a gurin. Amma ku kun san da cewa inda lokacin da ne, lokacin da yake a raye, da yanzu kusan kullum yana sakin wani aida hoto ko video a cikin shafukan yaɗa zumunta, ko a YouTube ko a Facebook ko a Twitter ko kuma Instagram. Kusan Mr. 442 ba ranar da baya sakin wani abu. Amma yanzu shafukan gabaki ɗaya duk a bushe suke. Amma mu tattauna kan faɗuwarsa. Abin da ya fara kawo ƙarshen Mr. 442 shine da cewa lokacin da yake tashansa abubuwan ya fara shigan mai kai sosai, har ma ya zo baya bin doka. Ina ga tashi da sunan da ya yi sosai ya shigan mai kai sosai, ya sa ya fara yin wayansu abubuwan da bai kamata ba. A shekara ta 2022 an kama Mr. 442 tare da abokinsa da kuma da yake shi ne kuma manaja ɗinsa, wato Olaf Kano, inda suke yin ƙoƙarin su samu fasfot ɗin ƙasar Nijar ta hanyar da bai kamata ba. Hakan ya sa masu kula da doka suka zo suka kama su, suka shigar da su cikin garin Niamey na a yi musu further interrogation. So daga nan fa bayan an gama Kano kuma aka gane da cewa suna da laifi, aka ɗauke su aka kai su prison a can a Niamey, wato Niger kenan. Yanzu zuwa ga babban tambayar: da gaske ne Mr. 442 ya mutu ko yana raye? Well, bisa ga yawancin bincike ya nuna da cewa Mr. 442 ya rasu, sabili da prison ɗin da aka kai su a cikin Niger ya taɓa lafiyar jikinsu, hakan ya sa suka rasu saboda rashin lafiya. Amma wasu mutane suna cewa Mr. 442 da abokinsa ba su mutu ba. Sun yi wannan shirin ne saboda mutane su daina magana su, sannan a sake su. In hankalin mutane zai kwanta sai a sake su. Hakan ya sa mutane da yawa suna cewa ƙarya ne ko kuma gaske ne. Lokacin da labarin mutuwarsu ya zo ya fito, mutane da yawa suna cewa eh, sun wanda ya faru da su daidai ne. Wasu mutanen kuma suna cewa a'a, suna musu dama Allah sa suna raye, Allah sa kuma sake su. Ku masu sauraro, me tunanin ku? A ganin ku da gaske ne Mr. 442 da abokinsa sun mutu, Mr. 442 ya rasu, ko kuma kawai an yi wannan ne sabili da mutane su daina magana sannan a zo a sake su? A ganin ku suna raye kenan ko kuma sun rasu? Sannan a ganin ku abubuwan da suke yana da kyau ko bai da kyau? Duk ku gaya mana a cikin akwatin comment. Kafin ku tafi kuma kar ku manta ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku rinka samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, kama mu a nan gaba.